Gudajjen yariman Iran mai suna Prince Reza Pahlavi ya fitar da gargaɗi akan Jamhuriyar Musulunci. Ya ce muddin ba a zo an mai da shi cikin Jamhuriyar Musulunci ba, ya ci gaba da mulki a ciki, to akwai abin da Jamhuriyar Musulunci yanzu take shirin haɗawa wanda sai dai in shi ne yake ciki zai iya dakatar da abu. Ya ce a yanzu haka alaƙa da take tsakanin 'yan Democrat na Europe da na Amurka da Jamhuriyar Musulunci alaƙa ce mafi ƙarfi a duniya, saboda a ƙarƙashin jam'iyyar Democrat Musulmai da dama ana ba su kafa constitution nasu na shari'a law. Amurka da Europe akwai ƙasashe da dama waɗanda suke ƙarƙashin ikon 'yan Democrat, suna ba Musulmai dama su dinga practice ɗin shari'a law, amma ba a recognize ita constitutionally ba, amma ana ba da tsarin ta ne iyaka iyaka musulman ciki. Kun gane, ba wai ƙasar ce ta ɗauki aƙida ba, ana barin Musulmai su yi amfani da shari'a law. To ya faɗi, ya ce in dai har Jamhuriyar Musulunci ba a cin mata ba, ba a zo an daƙile ta gabaki ɗaya ba, an zo an ɗora shi ya dakatar da wannan shirin da Jamhuriyar Musulunci ke ci, ya ce nan gaba Europe ma ba za ta zaunu ba. Ya ce dole al'adu na Turawan Yamma duk sai ya baje gabaki ɗaya, ba za a ƙara gani ba. Ya ce kuma an ta ganin attacking kenan na ta'addanci, hare-hare da abubuwa kala-kala wanda ba a taɓa tunani ba. Ya ce ƙarshe ma sai ta kai ga matan su ma da suke yawo da 'yan kafai da wasu abubuwa, duk za a zo a dinga tilasta musu dinga maka hijab a jikinsu. Ya ce ƙarshe ma za a ka shari'a ta zama ma gabaki ɗaya constitution na ƙasa, a dinga kashe mutane, a dinga rataye mutane, a tilasta mutane su karɓi addinin Musulunci. Duk wayannan ƙarƙayar da ya yayyada yake faɗa. Kun san su dama 'yan siyasan nan suna amfani da tsoro, su dinga gaya maka ƙarya da gaskiya, kai kuma ka dinga jinin ka dinga ka cika wallahi ba aka yadda ba, wannan musulman kaza da kaza da kaza. To irin wannan abin yake ta kura musu, kuma shi ma fa musulmi ne ba, kar ba kuma manta ba, sunan sa ma na musulmai ne. Amma to saboda ya ga waɗanda yake so ya channeling din ya sami energy daga ɓangaren sa, ya samu support, yan right wing ne dama na can su suke da adawa da Musulunci. To shi ne ke ba su gaya musu abin da suke so. Su dama ba su da wani buri ka gaya musu, ka ce musu musulmai yan ta'adda ne kwarin. To suna son irin wannan, ka dinga razana su kana ce musu ai Musulunci kaza, Musulunci kaza. To suna son jin irin wannan labarin. Ya ce nan gaba abubuwa da su dinga faruwa na attack, musamman ma a yanzu da Jamhuriyar Musulunci take cikin karfinta, wanda ta nuna Amurka, ta yi wa Amurka shegen duka, Amurka ta nuna ba za ta iya kara da Jamhuriyar Musulunci ba. To ya ce in dai har ba a zo an goya mashi baya ba, ya koma cikin Jamhuriyar Musulunci ya karɓa mulki ba, to gaskiya abin da su dinga faruwa a ƙasashen na, ya ce Allah ne kaɗai ya san su. Don haka yana kiran goyon bayan jama'a su zo a bashi support, a to a kai shi cikin Tehran, ya kifar da su Mojtaba Khamenei, ya zo ya da masarautar Iran. To ku ya kuke gani, haka zai yi ko ba zai yi ba? Ni na san dai ba zai, amma ku ga mara aiko a comment section. Kuma kuna supporting din shi, dama na san da yawan mu akwai wanda suke supporting din irin wayannan mutanen mu, akwai wanda ba sa supporting din Jamhuriyar Musulunci. Ni a ganin baka supporting din Jamhuriyar Musulunci ma baka san ma me kake yi.
To da Allah, akwai Telegram channel ɗina a nan comment section. Ka shiga kai join, za ka dinga samun update video kala kala, ko kuma ka shiga in a TikTok kake ko Instagram, ka shiga profile ɗina, za ka ganin ɗina Telegram, sai kai join. Za ka dinga samun update sosai sosai da videos kala kala na yaƙi da abubuwa suke faruwa.
Ɗan takarar Accord Party, Dr. Gbenga Olawepo Hashim, ya ce Najeriya tana cikin yaƙi da 'yan ta'adda, kuma gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ba san yadda za su kawo ƙarshen yaƙi da 'yan ta'adda ba. Ya yi Allah wadai, ya yi condemning ɗin harin da 'yan ta'adda suka kai a Kaduna, Zamfara, Plateau da kuma Kebbi State, wanda ya sanadiyan kama alƙalin High Court suka tafi da shi jeji. Ya ce Najeriya ya kamata a ce mu daina managing ɗin war, ya kamata mu koma, jami'an tsaron mu su koma suna kai hari wa wayannan 'yan ta'addan a cikin jeji, suna facing ɗinsu one in one, suna hari da su sai sun gama da su. Ya ce Najeriya ba mu da wani comprehensive plan wanda za mu kawo ƙarshen 'yan ta'adda a Najeriya. Ya ce abin da ya kamata a yi shine a je a sa jami'an tsaro a boda, a je a sa jami'an tsaro a boda, sannan kuma community policing, wato kowa a bashi dama, duk wanda ba a sani ba a ɗauki mataki a kan shi, ka kai a je a gaya jami'an tsaro. Sannan kuma Nigerian government ta je ta yi halaka da ƙasashen makwabtansu irin su Niger, Chadi, saboda duk wani ɗan ta'addan da ya crossing ɗin Nigeria sai a kama shi. Ya ce wannan shine dabaran da za a yi amfani da shi wurin kawo ƙarshen ta'addanci a Najeriya. Ya ce akwai dabaru na zamani, akwai surveillance da za a sa shi, akwai technology wanda za a gano 'yan ta'adda, akwai kuma yadda za a ringa bibiyan su, akwai community policing, akwai kuma border security, akwai kuma intrastate security, that is idan ya haɗa kai da makwabtan ƙasashe makwabta, saboda duk wani ɗan ta'adda an haɗa kai ne zai kawo ƙarshen wayannan 'yan ta'addan. Kowa ya lura da bodansa saboda a san yadda za a yi maganin su gaba ɗaya. Amma ya ce lokaci ya Ya ce shekara 3 kenan fa, shekara 3 a wannan gwamnatin an kashe mutane 30,000, sannan kuma mutane 2.7 million suna nan a displacement, wato suna gudun hijira. Ya ce to kaga Najeriya muna cikin yaƙi wanda har yanzu babu dabaran da za a kawo ƙarshen gama da wannan 'yan ta'addan. Ya ce muna buƙatan comprehensive plan wanda za a kawo ƙarshen ta'addanci a Najeriya. Allah samu dace.
Ba mu taɓa ruwaito muku wani rahoto na jin daɗi ba a zirin Gaza sai wannan. Ban taɓa ɗauko rahoton zirin Gaza ina dariya ina murmushi ba kamar wannan. Wata matashiyar yarinya daga zirin Gaza da ake kira Layan ta tura saƙo zuwa ga Prime Minister ƙasar Sipaniya Pedro Sanchez, inda ta roƙi al'ummar duniya su yi sharing wannan saƙo domin ya kai wurin Pedro Sanchez, Prime Minister wato Spaniya, babbar daular musulunci, wanda suka yi wani zane a jikin duwatsu na hoton shi Prime Minister Sipaniya domin nuna ƙauna da jinjinawa tare da kuma godiya akan goyon bayan da yake ba Falasɗinawan zirin Gaza da agaji. Kasancewar ƙasar Sipaniya tana ɗaya daga cikin ƙasashen ƙungiyar tarayyar Turai kuma mamba ƙungiyar NATO wacce take mara ma wato mutanen zirin Gaza Falasɗinawa goyon baya 100%, wayanda ba su taɓa yadda an cutar da wato mutanen zirin Gaza ba. Kamin ku ce me, sako ya kai wurin Pedro Sanchez, wato Prime Minister daular musulunci ta Andalus, wato Spaniya, wanda ya yi martani da wani bidiyo shi ma ya ce, "Hey Liana," yana tura saƙon shi ma yana tura saƙon godiya ga al'ummar zirin Gaza, musamman ma yara maza da yara mata wa'annan ziri. Yana cewa su kwantar da hankalinsu, al'ummar Spaniya suna tare da su 100%. Sa'an nan kuma insha Allahu ba da jimawa ba yaran nan da suke yin zane a jikin duwatsu da gine-gine za su koma suna yin zanen su mai launi cikin azuzuwansu wato na makaranta. Wato ba da jimawa ba Gaza za ta samu 'yancin kanta domin ta koma a ci gaba da al'amura na karatu da koyo da koyarwa da kuma kasuwanci a zirin. Wannan sako ne mai ratsa zuciya wanda ban taba kawo wani rahoto daga zirin Gaza ina farin ciki ina jin daɗi irin wannan ba. To ni ma ku taimaka ku yi man sharing ɗin sakona domin ya kai wurin Layan, yarinya daga zirin Gaza, cewa mu ma daga nan mutanen Najeriya muna muku fatan alkhairi, sannan muna muku fatan samun cikakken yancin kai domin dawowa cikin al'amura ga danganan a zirin Gaza kamar yadda aka saba gani a baya. Sunana John Tech mai kawo rahoto kai tsaye da gabas da tsakiya da sassan duniya gabaki ɗaya. Allah ya samu dace, na gode.
CNN ta samu wani bayanan sirri daga Defense Casualties Analysis System na ƙasar Amerika cewa sojoji sun jikkata. Da an ce 482 ne suka jikkata suna asibiti, yanzu ya ƙaru 140, ya ƙaru ya koma 624 sojojin Amerika tun daga fara yaƙin nan zuwa yanzu. Sojojin Amerika 624 suka jikkata, wato suna nan sun ji ciwo sosai suna asibiti. Sun ruwaito cewa guda 18 ne tun daga farkon, daga February 28 zuwa yanzu, sojoji 28 ne suka mutu. Sai kwanan nan America sun sanar, Defense Casualty Analysis System sun ruwaito cewa mutane guda uku ne aka kashe a Jordan, wato sansanin soja na Muwaffaq Salti Air Base wanda yake Jordan, sannan kuma da kuma Iraki an kashe soja ɗaya, ya zama mutane huɗu, kamar yadda America Defense Casualty Analysis System suka ruwaito cewa sojojin da suka rasa kenan. Sai dai ko lawmakers na Democrat guda 12 sun rubuta leta wa Secretary of War na ƙasar America Pete Hegseth ya musu bayani me yasa aka samu ƙarin 140 a lokaci ɗaya, cewa sojojin Amerika 140 sun jikkata suna nan asibiti. Me yasa aka samu ƙarin yanzu? Me yasa bai faɗi tuntun ba? Tun da ya ce 482 ne, 482 ne suka jikkata, me yasa kuma yanzu an ƙara 140 sun jikkata? Ya fito ya musu bayani. Ya ce an samu temporary data disruption ne na system nasu ya samu matsala, shi yasa har yanzu ba su yi upgrading ba, suka sanar da jama'a yawan mutane, suka sanar da Congress yawan mutanen da suka jikkata da kuma yawan mutanen da suka mutu. Sai dai ko a bisani ƙasan Iran sun fito through IRGC, Islamic Republic Guard Corps, Khatam al-Anbiya, wato headquarter na defense na ƙasan Iran, sun fito sun ce su daga sun kashe sojojin ƙasan Amerika guda 200 ne.
Amerika kuma ta ce guda 18 ne, guda 624 sun jikkata, kamar yadda Defense Casualty Analysis System suka fito suka bayyana wa Amerika. Sai dai Iran su kuma Defense Headquarter nasu Khatam al-Anbiya sun ce 200 ne a database nasu. Satellite images nasu ya nuna musu cewa sojan ƙasan Amerika guda 200 ne suka mutu. Su kuma Amerika sun ƙaryata, sun ce 18 ne. Faɗan da aka yi daga July 7 zuwa yanzu, sati 2 aka yi, sojoji huɗu suka mutu. Sai dai ba su faɗi yawan har yanzu wanda suka jikkata ba. Sai dai wanda suna tunanin cewa wanda suka jikkata, Amerika ta ce 624, kamar sun ɓoye gaskiya. Wanda suka mutu ma sun ɓoye gaskiya, sun ƙi faɗin ainihin abin da ya faru. Sai dai a hankali a hankali shi Pete Hegseth yana sakewa through Defense Casualty Analysis System nasu, yana ta updating ɗin record cewa yawan mutane. Bayan an yi kwanaki sai ya ƙara record, ya ƙara cewa an samu more casualties ko kuma an samu wanda suka ji ciwo, wounded soldiers. Yanzu kwatsam a lokaci ɗaya kawai sai gashi 140 an ce sun jikkata. Allah samu dace.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkamu da wannan lokacin. Mu hango Oga Tariff Oga Sanction ya ce da UAE da Saudi Arabia da Kuwait da su Jordan wai za su biya shi duk abin da ya hasara, kusan $3 trillion na kan kariya da ya ba su. To ni ban san inda kariyar take ba, ina kariyar? Wani IRGC commander ya fito ya yi magana, ya ce doka na farko na yaƙi shine gada ka taɓa ƙasƙanta abokin faɗanka. Ya ce na biyu kuma gada ka yi amfani da yanan gizo-gizo. Na uku, gada ka saurari labarai. Ya ce ka riƙe wuta kawai, ka ci gaba da abun ka ci gaba gaba saurari, saboda wannan abokin kai wanda Smith ya nami naka zai baka mamaki. In kuma ka saurari labarai, za su dunga discouraging ɗinka. Sannan IRGC su ƙara jaddada cewa ya suka ce abu ne mai wahala mutumin da yake duban shi ba a ganin shi, invisible kenan, ya yadda cewa an yi defeating ɗin shi, kamar yadda su Oga Tariff Oga Sanction suke duban su super power wane ne ana yaƙi da suna duban suna da Abraham Lincoln, wane ne wane ne da sauransu. Shi yasa sai da suka ci gwali gwalin, suka wahala, suka ci, suka ci, suka ci, suka ci, suka ci wahala, sannan suka yadda cewa lallai an samu matsala, ba su iya intercepting wa'annan missiles ɗin da sauran. Sannan IRGC suka ƙara cewa su ba su yadda da wayannan shegun labaran da ake yi ba, cewa wai su Oga Tariff Oga Sanction wai makamansu ya yi ƙasa, wannan ammunition ɗin da interceptors ɗin da missiles ɗin da sauransu. Suka ce wannan labarin ƙanzon kurege ne. Su kodo shi cikin shirin su suke, saboda experience inda suka samu a baya shi sa suka riƙe wuta, ba gudu ba ja da baya. Wannan labarai ne wanda ake fooling wawa wanda bai sani ba, don ya saki jiki ya ɗauka kamar cewa ya yi nasara, a zo a samame shi. Kun ga wayannan abubuwan ya ƙara musu ye. Sannan IRGC suka ƙara da cewa a shekaran can da ta wuce sun zo suna ta labarai cewa wai 8,000 missiles ke gare su. Ya ce sai kawai suke dariya suna kallon su, da sun san irin abin da suka shirya mawa mutane ne wanda yake bayan missiles da suka amfani da sun yi replace su, kullum suna yin missiles, tarawa suke yi kawai, ga sunan da kuka ga ruwan teku. Shi yasa sai su yi amfani da wayannan abun wasan bolon-bolon su hura, ya ga kamar missile launcher ne, ya je yana ta bombarding, yana hasara da sauransu. Kuna da masana yanzu an kai wani wurin da yake suna ji suna gani za su gaza intercept missiles din, ba su ma attempting, su bari yayi hitting wayannan bases din Oga Tariff. Allah ya sa mu ci gaba da farin ciki, su kuma su ci gaba da kuka. Duk mai son mu yi kuka, Allah ya sa mu yi farin ciki ya ci gaba. Kada ku manta, Oga Tariff Oga Sanction ya ce da Saudiya da kowa sai sun biya, kowanne su ya bada $2 trillion na ƙoƙarin kare su da yayi, ko in ce yake kare su, ko daga me yake kare su. Wawayu kadurai, mutum yana amfani da ku kawai yana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya wadda naka ya lalace, raƙumin daji ya ga nagari da kaya. Wani tsohon soja na su Oga Tariff Oga Sanction ya fito ya ce yanzu ya fahimci, yanzu yana da kyautata zaton Oga Tariff Oga Sanction ya fahimci abin da ya sa babu shugaban kasan su Oga Tariff Oga Sanction da ya ce zai je yaƙi da Jamhuriyar Musulunci sai shi. Ya ci gwali-gwali, ya walakanta.
Shin kuna da masaniyan cewa
duniya idan su Oga Tariff Oga Sanction suka yi destroying missile launcher na Jamhuriyar Musulunci, bai wuce ɗauke su minti 30 ba su gyara shi kuma su ci gaba da kai harare.
Kai Allah Allah, duk wanda ya ji daɗin wannan labarin ya mini kyauta mana, a mini kyauta. Bari gaya muku, Jamhuriyar Musulunci ta shirya, tana da engineers kuma masu yawan masu aikin ga mata ne da sauransu, wanda yake minti 30 yake ɗauka yan an destroying missile launcher a kuma gyara shi. Idan aka balla gada, bai wuce ya kai su 24 hours ba su gyara shi ya zama operational. Kai da ganin wanga abun kasan Allah ne kawai ke ikon shi, kuma Allah na bayan su, Allah ya daure musu. Oga Taribi ya rasa yadda zai, ya ce bai san wasu irin kalan mutane ba ne, bai san wasu irin shegu kidahumai wa duk da ya gama zage-zagen shi. Yanzu ga sunan da bakin su suna admitting cewa an samu matsala, ba su iyawa. Mai ƙarhin duniya ta zama mara kunya, mara ƙarhin duniya. Idan ba ku manta ba, Jamhuriyar Musulunci ta ce za ta mayar da martani ga ɗan wasan kwaikwayon nan Zelensky, kuma a jiya ta sanar da Rasha cewa za ta mai da martani na halbe jirgin ruwanta da ya kashe mata mai tukin jirgi guda, ya yi mata ɓanna. To muna nan muna saurare mu ji yanayin da abin zai kaya. Saboda haka Zelensky ya taɓo tsuliyar dodo. Su Jamhuriyar Musulunci sun rantse da Allah, wallahi tallahi, ko ta naka kashe musu sai sun rama. Maganan wai lokacin ka na ka ga ka wuce ya wuce. Akwai ƙasashen da yake in za su zazurce za su mahi Iran ma ƙarfin gwiwa ma na riƙewa su ba su sa su gwalgwalin su, amma saboda tsoro kuna amfani da fina-finan su na ƙarya wanda director ke yi da producer da wani da sauransu. Ku yi facing reality. Yanzu Oga Tariff Oga Sanction ya tantance tsakanin Hollywood movies da reality. In reality kaduru ne, yadda kuka ga kaza ne a yi tara-tara a kama, but in movies heroes ne. So Allah ya taimaka. So jama'a, so far so good. A yau 27 ga watar 7 shekara 2026, abin da nake da shi kenan. Ubangiji Allah ya kawo mana zaman lafiya, Allah ya ɗagwara Iran bisa kan makiyanta, Allah ya sa makiyan mu su ci gaba da ganin mu yadda suke son su ga kansu, mu ci gaba da ganin su yadda suke son su gan mu. Ubangiji Allah ya canza mana azaluman shugabanni da na kware, masu son mu, masu kishin mu, ba wanda ke son kansu ke kishin aljihunsu da ɗiyan cikin su ba. Ubangiji Allah ya kawo mana zaman lafiya, Allah ya ci gaba da tarwatsa da rusa su Oga Tariff Oga Sanction da shi da abokin.